Assalamu alaikum. Mai saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, muna cikin karanta littafin nan ne na Ƙauna Ce Sila, wanda Aisha ba gudu ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni domin jin ci gaban labarin. Ƙauna Ce Sila, babi na 16. Washe gari ta zage wajen ganin ta faranta wa mai gidanta. Kicin ta shiga ta dafa mishi tuwon farar shinkafa da miyar ugu da ta sha busasshen kifi a ciki. Sannan ta dafa mishi soyayyar shinkafa da farfesun catfish. Ta ɗauko guda biyu ta wanke su da ruwan lemun tsami saboda ƙarni, sannan ta yanka albasa guda biyu manya, attarugu guda huɗu ta yanka su, ta sa isassun kayan kamshi da kori, ta ƙara yanka lemun tsami, kana ta zuba tare da kayan haɗi. Ta haɗa mishi zoɓo da abarba da ya sha kayan kamshi. Dainin ta kai ta jera komai tsaf. Ta dubi agogo, 5 saura ta faɗa wanka. Sannan ta zauna ta tsara makeup na ɗaukar hankali. Ta ɗauko riga da skirt na material ɗinkin 'yan Indonesiya kamar kayan kanti, sun kyau. Tana jin zuwan shi ta yi maza ta fito don tarar shi. Sai ta ga ba ma shi kaɗai ba ne. Ya jawo ta jikinsa ya rungume ta tare da cewa, "Baby, I miss you." Sake shigewa jikin shi ta yi, shi kuwa Habib tuni ya shige ciki ya bar su a nan. Nafi ta ce, "Sanni ya Habib, ya hanya? Lafiya yar shagwaba." Ya dubi Rashid ya ce, "Kaga wannan matar taka yar shagwaba ce." Rashid ya ce, "Ta yi daidai, shi yasa nake ƙara santa. Dama mata yan shagwaba ne." Rashid ya ja ta a jikinsa tare da cewa, "Nafi, na zo ki gaya min da bana nan sa nawa kika yi tunani na?" Ta yi murmushi a hankali kamar za ta haɗa fuskarta da tashi, ta ce, "So babu adadi." Ya kamo hannunta yana murzawa a hankali ya ce, "Ni ma hakan ce ta kasance da ni." Hannunsa ta kama suka shiga ciki. Rashid ya watsa ruwa suka hau tebul tare da Habib. Habib ya ce, "Don Allah malam, ka yi sauri mu tafi, ka san ana jiran mu." Ok, Nafi ina jin haka ta ajiye cokalin hannunta ta dubi Rashid cikin shagwababbiyar muryarta ta ce, "Ina kuma za ku?" Ya ce, "Za mu je wani waje ne, amma insha Allahu ba za mu daɗe ba." Hannun shi ta kama ta ce, "Gaskiya dakta, babu inda za ka je." Yayi Habib kwalfilce shi ya durƙusa tare da sanya hannayen shi a saman cinyarta. "Look Nafisa, muna da wani mutum ne da za mu yi mai muhimmanci." "To minti nawa za ka yi?" "No, ki zaɓar min da kanki." "To shikenan, minti 15." Ya jawo ta ya rungume ta tsam a jikinsa, a kunne yake raɗa mata, "Baby, ba zan wuce wannan lokacin ba." Yi kissing ɗin bakinta ta ce, "Allah ya tsare min kai." Amin. Suka bata. Habib ya ce, "Rashid kenan. Yayin 'yan duniya, sai kuma ga ka a hannun mata." "Kai, kada ka dame ni, ni ne ma a hannun matan." Minti 15 na cika cif ya dawo, ko kafin ya dawo daman ta shirya. Yana hango ta a gaban mirror surarta ya yi sai masters room. Dr. Rashid yanzu ya san yayi aure, kuma irin rayuwar da ya tsara ita suke yi shi da matarsa. Yana nuna mata tsantsar ƙauna da kulawa, ko fita yi duk awa sai sun ji lafiyan juna, ko kuma ya kira ta, babu abin da zai ce sai "Ina son ki." Ta dage wajen faranta masa, sai wani sabon sauyi da take ji yanzu, ba ta jin daɗin bakinta. Bayan ta gama haɗa mai gidan nata dinner, ta shiga ta sheƙa wanka, ta sanya doguwar riga, amma riga adon duwatsu daga sama har ƙasa. A gaban dressing mirror ta tsaya ta tsara makeup ɗinta. Gashinta da ya sha gyara ya kwanta a bayanta, ta sakarwa kanta turare. Ya shigo ya yi tsaye ya yi kawai yana kallonta. Ta ƙaraso cikin takunta mai sanyi ta busa mishi iska mai daɗi. Ya yi murmushi tare da jawo ta jikinsa ya manna mata kiss a wuyansa. Ya ce, "Nafi, kin yi kyau." Ita ma sai da ta tsotsa lips ɗin shi sannan ta ce, "Na gode." Suka fito tare, ta raka shi bedroom ɗinsa. "Mu je ki taya ni wanka." Ta girgiza kai. "Ka je ka yi, zan jira ka." Ya karyar da kansa, "Na ƙi wayan." Jawo ta yi ya cire mata kayan jikinta. "Haba dakta, za ka ɓata min." Ya ce, "Ai kwalliyar dan ni kika yi, na gani kuma na yaba. Kya sake yin wata." Hannunsa ya zira ta ƙugunta ya manna a jikinsa har sai da ta ji jikinta ya canza yanayi. Ya ɗaura kansa a gefen wuyanta yana shinshina ta ta ko'ina, ya kai hancinsa, kamshi kawai ke tashi a jikinta. "Nafi," ya kira sunanta sanyin murya, "ina son kamshinki." Idanta ta rintse saboda saƙon shi na kaiwa ko ina a jikinta. Ɗaukar ta yi sai bathroom da ita, ya zunduma a bathtub. A firgice ta buɗe idanta. Ya yi daidai, daman ita yake kallo, ido cikin ido suke kallon juna. Ta maraice fuska za ta yi kuka, girarsa ɗaya ya ɗage mata yana girgiza mata kai. Shiga cikin bathtub ɗin yayi, hannunsa ya sa ya kama fuskar ta ya haɗa da tashi, suna shakar numfashin juna. Lips ɗinta ya kamo yana tsotsa, sannu sannu ya zira mata harshensa cikin bakinta. Yana tsotsa yana lumshe mata idanun shi, ita ma kamo nashi harshen ta yi tana tsotsa. Nan fa suka shiga wasa da junansu. Juyo da ita yayi ya manna bayanta da ƙirjin shi, ya turo hannuwansa duka biyu ya kamo kan nonuwanta yana murza su. Sannan a hankali harshen sa ya zura cikin kunnenta yana tsotsa yana sake manna ta da jikinsa. Gaba ɗaya sun gama fita hayyacinsu. Nafisa da jikinta ya gama mutuwa muris dan zamuwa ta yi ƙasa kaɗan.
Ta narke mishi. Kamo ta yi ya rungume ta tsam a jikinsa, wanka ya soma mata don ya ga alamar ba za ta iya yi ma kanta wanka ba, balle ta yi mishi. Sosai ya ɗauka ya murza sabulu sosai, sannan ya soma cuɗa mata jiki har ya kawo wurin nonuwanta. A nan ya sake susucewa yana ta murza wajen, in yayi ƙasa ya sake dawowa sama, a haka dai har suka kammala. Na ɗauta yi a towel ya ɗauko ta ya dire a kan gado, towel ɗin ya hau warwarewa, hannun da ta sa ta riƙe gefen dan ta ga wannan mutumin yana so ya zautar da ita. Ya kanne mata idonsa ɗaya, sai da ya goge mata jiki sannan ya zaunar da ita gefen shi suna kallon juna ta cikin miro. Hannunta ya miƙar da ita ya zura mata rigar da ya cire mata. Narke masa ta yi a jiki, ta ce, "Yayin zaka zautar da ni." Ya tsotsa lips ɗinta kaɗan ya ce, "Ni kuma zaki kashe ni, ina son ki da yawa har ban san yadda zan yi da zuciyata ba." Ya sa hannunsa ya dafa saitin zuciyarsa, murmushi suka sakar ma juna. Bayi ya sake komawa ya sake yin wanka da lafiyarsa ya zura ya feshe jikinsa da turaren Nice Dream ya tafi masallaci. Bayan ya dawo ne suka ci abinci suka dawo falo inda ya yi mata shi da cinyar ta yana duba laptop ɗin shi. Hannunta ta sa tana ɗan shafa sumar kansa. Kiransa ta yi dakta da idanuwansa ya amsa mata alamar ina jinki. Cikin sanyin muryarta ta ce, "Daman maganar karatu na ne," sai kuma ta yi shiru don ta ji tsoro gudun abin da zai biyo baya. Har yanzu idonsa a kanta ya zira mata ido yana karewa yanayin ta kallo sannan ta ci gaba, "Ina son dan Allah ka bar ni na yi karatu na a Sokoto." Ta faɗa tana mai dubar fuskarsa, bai ce komai ba dan sai ya ga damar abin da yake yi ya rufe laptop ɗin sannan ya dube ta, "Nafi kenan, amma dai ke da ƙuruciya kike, ba ma a nan ba har wata uwa Sokoto." Ya miƙe, "Ni dai na shige ciki." Ta bi shi suka je suka kwanta. Suna kwance a falo inda ya yi matashi da cinyar Nafisa suna hirarsu mai daɗi irin sa masoya masu ƙaunar juna. Dan yanzu kallo ɗaya zaka ma Nafi ka san tana mutuwar son mijinta. Sallama suka je ana yi suka ba da izinin shigowa. ‘Yan mata ne guda huɗu ta gani, ta yi niyyar tashi amma Dr. Rashid ya hana ta tashi, ta ce, "Sannan ku da zuwa. NS na san bayan kanku ba ne." Suka gaishe da Dr. Rashid ya tashi ya shiga ciki. Asma'u kusa da Nafi ta dawo ta ce, "Amma ku ɗin iska ne, sai yau kuka damun zuwa." Maryam ta ce, "Abinda kin samu jikin manta da mu, yanzu ma mun zo mu gaya miki jibi kamun Amina." Na ce, "Ina Amina take?" To tare muka tana gida, Mama Jamila na kira. Asabe ta kawo musu abin sha, nan dai muka yi sallama da zumar sai mun haɗu a bikin. Bayan kwana 2 ne na shiga wajen dakta na same shi yana shiryawa, na zauna akan lokar madubi na ce, "Ina kuma za ka kake shiri?" Ya ce, "Habib ke jira na." Na ce, "Yau ne fa kamun Amina." Ya ce, "To sai me ke yi, budurwa ce ba za ki je kamu?" Ta ce, "Za mu tafi da su Maryam ne." Ya ce, "Ba na jin za ki je, haba." Nafi ta yi saurin kamo shi ta rungume a jikinta, "Don Allah kar ka min haka, ka taimake ni ka bar ni na je, kaga Amina mutuniya ta ce. Ya zuba mata ido ya kamo ta suka zauna a bakin gado, ya fuskante ta sosai ya zuba mata idanun shi da kyau yana kare mata kallo cikin natsuwa daga gashin kanta ta tsantsar gwada irin kallon da yake mata. Hannunta da kafar ta ma duka ya bi su da ido sai da ya ji gaban shi ya faɗi. Tashi ya buɗe lokar shi ya fito da wani magani a ciki, wani kwalin yan roba karama ce, ya ce, "Ke Nafi?" Ta amsa da na'am. "Sha wannan maganin na kamar ba jini a jikinki." Ta sa hannu ta amsa, da kanshi ya buɗe firij ya mika mata ruwa, ta yi maza ta cillar da maganin cikin rigarta. Ta yi kamar bakinta ta sa maganin ta kora ruwa kawai. Da ya ga tashin ya ce, "Yau Nafisa ta," har da wani ɗan murmushi ya yi. Ta ce, "Da ka bani na ajiye a wajena tunda na ƙarin jini ne." Sai na ga ya fita da kwalin maganin ya sa shi a leda. Takardar da ke jikin robar ma sai da ya kankare ta. Ya ce, "Karɓi sauran ɗayan, zuwa anjima ki sha." Ce, "To na je kamu ɗin." Ya ce, "Sai kun dawo." Ya matso kusa da ita ya yi kisan ɗinta tare da rungume ta suka fita tare ta mishi rakiya suna rungume da juna. Daidai nan su Maryam da sauran ƙawayensu suka shigo, ganin su sai da Rashid sakin ta ba. Sai ma sake kamo ta jikinsu da yayi sai da ta lallaba shi tukun ta samu ya tafi. A falo ta tadda su Maryam, hannu ta miƙa musu suka kashe. Ta ce, "'Yan mata kun haɗa fa." Maryam ta ce, "Kun burge ni ke da mijinki, wallahi so nake kawai da na gama makaranta a yi min aure. Dan babu abin da ya fi zama da masoyi daɗi." Nafisa ta ce, "Wallahi kuwa nakan manta kowa da kuma in ina tare da shi, gashi gwani ne wajen fannin kyautata min." Maryam ta ce, "Bare mijin nan naki, kallon sa kaɗai kika ya isa sa ki nishaɗi, da alama shigar ciki ne da ke." "Babu wani ciki, ba yanzu ba, ban isa haihuwa ba." Ai kuwa gwarin ciya ba ku isa ba, ai kwa lalata mahaifa. Maryam ta miƙa mata ledar, "Gashi in ji mama a baki, sako ne daga Kebbi, ki sha ki haukata shi." Allah sarki.
Mutane. Nafisa ta shirya cikin doguwar riga suka fita. Bayan an gama kamu ne ta ce za ta wuce sai gobe kuma. Amina ta ce ba za ki kwana ba? Maryam ta ce kin ma isa? Ta ce ai kuwa na isa, haka kawai na bar mijina na zauna na kwana, to wa zan runguma? Sannan masu miji, Allah ya ba wanda ba su da miji haƙuri. Nafi ta ce amin. Zainab matar Habib ta ce shi ma haka yake, Dr. Rashid din da kin taba shi sai ya ce madam ɗin shi, sai ka ce akan ku aka fara soyayya. Nafisa ta ce ai ina jin akan mu aka fara, domin ko jikinmu ya saba da na juna, idan ma na kwana ba zan iya barci ba. Babu wani nan, dama ku jarababbu ne. Maryam ta ce ku da muka je suna tare, zuwan mu ne shi ma ya fita. A falo suka bar mu zaman jira. A Allah ya ba mu alkhairi. Maryam da Asma'u suka taso, za mu bikin mu kwana. Nafisa ta ce amma sai dai ku rufe idanunku don mu ba a zuwa gidanmu bakunta, tunda na fahimci bakin sa ido ne da ku. Lokacin da ta isa gida ta samu Dr. Rashid ya dawo. Tana shiga Nafi ta tafi wajen shi ma ya taso, suka runguma juna. Ta ce sannu da zuwa, sirri na barka, ko ni ma yanzu nake tunanin ki, ga gajiya ta dame ni. Suka karasa ɗaki, kwance yi tare da cewa na gaji fa da yawa. Ta shiga yi mishi tausa ruwa, ta shiga ban ɗaki. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.